Yunƙurin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na inganta walwala da jin daɗin ɗaukacin al'ummar wannan jihar na ƙara samun ci gaba, kasancewar uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal ta bayar da tallafin dala 100-100 da hijabai guda biyu ga kowace mahajjaciya a cikin maniyatan aikin hajji na shekara ta 2024. Da take ban kwana da maniyatan a sansanin alhazai na jiha, uwar gidan gwamnan ta yi kira gare su da su zama jekadu na gari a yayin da suke ƙasa mai tsarki.
Matan jihar Zamfara mahajjata, mu yi ma mai girma gwamna godiya, ya bani haɗin kai, na ba ku dala 100-100 a ƙarin guzurinku.
Ta kuma yi kira gare su da su roƙi farfaɗowar dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kai ku lafiya, ya dawo mana da ku lafiya, ya sa a yi hajji karɓaɓɓa. Addu'o'inmu na alheri kuma kar a manta da sa ƙasa a ciki. Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Gabatar da hijabban da uwar gidan gwamnan ta yi ga maniyatan na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.